Ake nufi da Allah Uba ɗa, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki? Me ake nufi da shi?
Allah Uba shine mai halitta dukan abu a gagabce. Allah ɗa shine Yesu Almasihu wanda aka aiko shi a duniya, ya zo a kamanin mutum, ya zo ya yi aikin da Allah ya aike shi ya zo ya yi a duniya. Allah Ruhu Mai Tsarki shi ne a yanzu yana tare da masu bi waɗanda suka ba da gaskiya a duk faɗin duniya, duk inda suke. Shi yasa za ka gani Kirista yana nan ya tuba ya karɓi Yesu, yana cike da Ruhu Mai Tsarki, ba za ka gan shi yana haɗa kai da wurin shiririta ba.
Allah nawa kenan?
Allah ɗaya.
Ha?
Uku cikin ɗaya.
Contradiction.
Shi yasa na ce da ba zai gane ba.
Zo, zo, zo.
Ka bar ni in ci gaba.
A Allah Uba, ban barin ka ci gaba da shirme nan wurin. Allah Uba ɗaya, Allah ɗa biyu, Allah Ruhi Mai Tsarki uku. 1 plus 1 plus 1 is equal to 1 according to the Christian mathematics. Ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya ɗaya ne, kamar yadda su suka faɗa. Eh? Saboda haka yanzu da ya ce wai ɗaya ne, sai ya dawo ya ce wai ɗaya ne a cikin uku, uku ne a cikin ɗaya. In ka yi dividing ɗin 1 by 3 mathematically, za ka samu 0.3.3 0.333333333 babu iyaka. Ko ka bar shi 1 over 3. Eh? Now ina son ka gaya mini yadda uku ta shiga cikin ɗaya ta zama ɗaya, ɗaya ta shiga cikin uku ta zama ɗaya. Bismillah.
Kai kuma malam, na ce ba, kai ɗin nan ina so in tambaye ka, in kana da ‘ya'ya guda uku, sunayensu daban-daban, a sai ba ‘ya'yanka ba?
‘Ya'yana na,
To idan Allah ya ce shi ya kashi kashi uku, kai kana da izini ka ce babu?
ai Allah ba a gama shi da mutum. A cikin Bible ɗinka, Ishaya Sura ta 40, aya ta 18, Allah ya ce, "To whom will you liken me?" Da me za ku haɗa ni, ko kuma ku kwatanta ni, so that I may be equal with him, don mu zan ɗaya.
Ina
Bai yiwuwa. Kuma a cikin Alkur'ani Allah ya ce, laisa kamislihi shay'un, shi Allah bai da kama da kowa.
kana bayanai ne, kana bayanai ne, kana bayanai,
Saboda haka a'a, wai ina son wai ka ba haɗa mutum da Allah.
kana bayanai kenan ai, ko ba haka ba?
Wani bayani amsa ka nake baka.
Very good, ka bar ne. In ka ce a'a, a'a, in ka ce eh, eh, haka ne, kana so ba?
To bismillah. Bismillah.
Magana a kare. Abun da nake so malam, ban gama tambaya na dazu ba, za mu koma.
Eh, ban son ka hita cikin Trinity din.
Ai da in dan ka samu reshi a cikin magana na ba, sai ka bari sai na nufa na kai inda nake so na kai suka dawo kan wancan.
To. To.
Ka gane? So ba na so in deviating don da zuwa haka dan wanka yi bai ansa man tambaya na ba har ya fita ya tafi.
Eh, ci gaba.
Abun da nake so in sani shine wai Allah ɗin ya fasa alkawarin da ya yi da Banu Isra'ila yadda ya je ta da wuni a cikin Larabawa ya zo ya zama mai ceto ne, ko kuwa alkawarin Allah na nan da Banu Isra'ila har yau?
Alhamdulillah, ya kasa wajen Trinity, ya hita daga can ya faɗa wata gona, saboda haka zan bashi ansa. To Allah Maɗaukakin Sarki bai yi alƙawali da Bani Isra'ila kawai ba. Ba da su kawai yi alƙawali ba, ya yi alƙawali da Ishaqa, ya yi alƙawali da Isma'ila. Ka je ka diba Bible ɗinka, Farawa, wato Genesis.
Gashi nan, gashi nan, bai da nisa ba.
To buɗe mini Genesis.
Muna so ka karanta, ka iya karatu ranka dare. Karanta da ka.
Ni da za ka yadda ɗin ban ko buɗe ma Bible wallahi. Ka gane ko?
Karanta da mun ba da gaskiya mutum ya karanta.
To duk da ka ce in buɗe Bible, kana son ka sani shin Allah ya yi alƙawali da Isma'ila ko bai yi ba?
Kai
Ya yi. Genesis chapter 17 verse 20, zan karanta in fassara da Hausa. Verse 20.
ga na Hausa ma nan, ba wai sai kai na Turanci.
Ina zuwa zan karanta. I have listen, listen. Farawa Sura ta 17 aya ta 20. Ya ce, "I have heard your request about Ishmael." Allah ya ce, na ji addu'a ka kai Ibrahim game da ɗanka Ismail. So I will bless him. To lalle zan sa masa albarka. And give him many children and many descendants. Zan ba shi ‘ya'ya masu yawa da kuma zuri'a da dama. He will be the father of 12 princes. Zai zan waton kakannin waton al'umma guda 12. And I will make a great nation of his descendants. Sannan daga cikin zuri'arsa Allah ya ce zan sa al'umma mai girma. Shin wane ne wannan? Eh?
Shin wannan menene cikamakon wannan alƙawalin da Allah Maɗaukakin Sarki yawa Isma'ila a cikin Bible ɗinsu? Zo in tambaye ka, menene cikamakon wannan alƙawali? Zo ka bani ansa.
Ka karanta daga cikin Littafi Mai Tsarki, amma ka gani Littafi Mai Tsarki ya wuce misali.
Na'am.
Domin abun da ya sa na ce ya wuce gaba misali, kuma inda na karanta a cikin Titus ɗazu Sura 3 aya 9 nan, wanda ya ce a bar jayayya na banza da wofi, kalman wauta, domin mutum wanda kana jayayya da shi zai ɗauki aya ɗaya sai ce ai ya samu, zai ɗauki aya ɗaya sai ce ai ya samu, bai san abin da rabin ayoyin suka faɗa ba, ko ya bar magana daga sama ta kasa, ya ɗauki aya ɗan nan shine zai maka gara da shi. Ka gani a cikin inda ka karanta.
Na'am.
Ina so, kaji, ina so mu karanta ayan gaba ɗaya.
A jama'a, don Allah, in kai jaki ne fa, mu ba jaku ba ne, ba jakai ba ne.
A'a, ba haka ba ne.
Ina zuwa, ka saurara ka ji. Duk wanda ka gani nan, maybe da Kiristan da Musulmi, muna da hankali. Tambaya ta kai, kace wai da Bani Isra'ila ɗaya aka Bani Isra'ila alƙawali ta hanyar Ishaqa, nace ma har da Isma'il an yi mai alƙawali. Kace a ina? Ni jawo aya zan karanta da ka, kace a'a, ɗauko Bible ka karanta. Ni ɗauko Bible ni karanta, ni tambaye ka, ni karanta aya ta 17, sura ta 17, aya ta 20, aya ta 20, kuma ni kira maka sunan Isma'ila, ka ji inda Allah ya ce ma Ibrahim cewa game da Isma'il na ji addu'a ka, shi ma na sa masa albarka, har zuwa ƙarshe. Ni tambaye ka, menene cikamakon wannan alƙawalin da Allah ya wa Isma'il? Baka bani ansa ba, kuma ina son wannan ansa har yanzu ka bani. Ka yadda da wannan alƙawalin ko baka yadda ba?
Abin da ya sa na ce maka akwai wani magana a kasa ko a bisa, ka gane?
To in akwai maganar, ka karanta mana mutane su ji.
Yawwa, zan karanta kenan, Allah ya hankuri. 18, daga 18 zan fara ne. Ibrahim fa ya ce ma Allah, da dai ka yarda Ishmaela ya kasance a gare a gabanka. Allah ya ce, a'a, amma Saratu matarka za ta haifi maka ɗa, kuma za ka kira sunansa Ishaku. In tsayas da alkawalina a wurinsa, ya zama alkawarina har abada domin zuriyarsa daga bayansa. Wane ne ai magana akan alkawarin har abada?
Wace aya kake karatu tukun? Gaya ma mutane.
Shi yasa na
A'a, gaya ma mutane ayar da kake karatu.
Farawa Sura 17 aya 18.
To karanta ta 20.
Shi yasa na ce, ka gan ko?
Daban kake karatu, karanta ta 20.
Very good. Wannan an ce na har abada. Wannan 20 ya ce, domin Ishmaela kuwa na ji addu'arka, gashi na albarkace shi, zan kuwa sa ya yalwata, zan ribambanya shi ƙwarai, sarakuna 12 za a haifa, zan kuwa maishe shi babbar al'umma, amma alkawalina zan tsayar da shi a wurin Ishaku, wanda Saratu za ta haifa maka a cikin wannan lokaci biɗi war haka.
Very good.
Ha?
Listen.
Magana a fili.
Alhamdulillah, nan magana biyu ta fito. Kuna ji ko? Ya ƙetare wato aya ta 21, ita ta yi magana game da Ishaqa.
Ha,
Cewa Allah zai fara tabbatar da alƙawalinsa da Ishaqa kahin Isma'il. Kun gane ko? To, ƙarshen alƙawalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya cika da Ishaqa shine aika Annabi Isa alaihi salam zuwa ga Bani Isra'ila, shine annabin ƙarshe cikin Bani Isra'il. Kun gane ko? Kahin Annabi Isa ya bar duniya, sai ya gaya ma Yahudawa a cikin Matta Sura ta 21 aya ta 22 zuwa ta 23. Kun gane ko? Yace, "Did you never read in the scriptures?" Ashe ba ku karanta a cikin littafi ba, "the stone which the builders rejected," dutsen da magina suka ki ɗauka, "has become the cornerstone," ya zan waton dutse wanda mai amfani wanda ke cornerstone. Yace haƙiƙa haƙiƙa na gaya muku gaskiya, the kingdom of God shall be taken away from you. Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke annabcinsa daga gare ku. And he will give it to the other nations, sannan zai kai ta ga wata al'umma that bear the proper fruit. Wace al'umma ce da aka ɗauke wannan headquarter daga Bani Isra'ila, ina aka kai ta? Eh? Kai nake tambaya, ina aka kai ta da aka ɗauke wannan headquarter daga Isra'ila, ina aka kai ta?
Oho.
Yesu Almasihu ya ce ba, ya ce cewa, na zo wurin mutane na sun kini, domin haka ku tafi cikin al'umma ku shaida masu. Ya ba almajirinsa wannan sako, mu ne al'umman da aka shaida mana duka duniya.
To, kayi kuskure kuma kayi contradicting ɗin ayar Bible a cikin Matta Sura ta 10 aya ta 5 zuwa ta 6. A lokacin da Yesu Almasihu na aika sahabbansa su je su yi wa'azi, ce musu yayi, "Go not unto the way of the Gentiles," kada ku je ga dukkan wanda ba dan bani Isra'ila ba, "no unto any house of the Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel." Amma ku je zuwa kawai ga bataccin tumaki na bani Isra'ila, ku yi musu wa'azi. Annabi Isa alaihi salamu ya ce ba a aiko shi ga dukkan duniya ba. Ya ce a cikin Matta Sura ta 15 aya ta 24, "I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel." Ni an aiko ni ne zuwa ga bani Isra'ila. Shin kai bani Isra'ila ne?
Very good. Ka gani tambayan da na yi maka, ɗazu ka dawo da shi. Yesu ya ce ba, an aike ni wurin mutane na, amma mutane na sun kini. Domin sun kishi ne ya ce, to a bashi dama, ya ba da daman ya ce a tafi cikin duniya duka, amma har zan dawo kan Ishmaela domin kada mu yi nisa. An yi alkawari na har abada da Ishaku, amma da Ishmaela ba a faɗa mana ko na har abada ne ko ya ne wani alkawari yake ba, amma an ce daga wurin Ishaku ne za a alkawari na har abada.
To ka karyata ayar Bible ɗinka da kace ba a yi alƙawari da Annabi Isma'il alaihi salamu ba. Idan baka yadda da wannan Genesis chapter 17 verse 20 o Farawa Sura ta 17 aya ta 20 da nijama ba, inda Allah ya ce ma Annabi Ibrahim game da addu'ar da kai na karɓa kuma zan samu shi Isma'ila albarka. Shin wace addu'a ce Annabi Ibrahim ya yi game da Isma'il? Wace addu'a ce za ka gaya mini wanda Allah ya ce ya karɓa?
Allah bai bayana mana ga addu'an daddan da ya Ina zuwa, ban gama ba, yi hankuri mana.
To tsaya.
Bai bayana cewa ga daidai abin da ya faɗa a cikin littafi ba, amma ya ce mana Ibrahim ya yi addu'a, sai aka ce addu'an da ka yi ba za a sa a kan wannan ba, amma za a albarkace shi, amma alkawarin nan yana nan a kan ɗanka Ishaku.
To jama'a, kun ji daga bakinsa, na ɗai bai gaya min ko shi ɗan bani Isra'ila ba ne, yanzu kuma ya ce min shi Bible ɗinsu bai faɗi irin wannan addu'an nan da Annabi Ibrahimu ya yi ba, wanda Allah ya ce ya karɓa ma. Ka san in Allah ya ce ya karɓa ma addu'a, kenan akwai abin da ka tambayi Allah ya karɓa ma. To Allah ya ce game da Isma'il na karɓi addu'arka.
Shi ne
To yanzu duk da babu wannan addu'a a cikin Bible ɗinsa, kai ka zo ka karanta mana wace irin addu'a ce Annabi Ibrahim alaihi salamu ya yi, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
To jama'a, to kun ji addu'ar da ya zauna. Kun ji addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salamu yayi game da Isma'il. Yace ya Ubangiji na, ka tayar da wani manzo daga cikin su, cikin suwa zuri'a Annabi Isma'il alaihi salam, wanda zai karantar da su littafi ya tsarkake su, ko ba haka ba ne? Eh, wani manzo ne Allah madaukakin sarki ya tayar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin idan Allah bai tada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wannan alƙawalin nan da albarkan nan da Allah ya samu Ismail wanda muka karanta a cikin Bible ɗinsa, Farawa Sura ta 17 aya ta 20 da bata cika ba. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan annabin nan cikamakon albarka da alƙawalin da Allah ya yi da Ismail. Idan baka yadda Annabi Muhammad ba ne, ka gaya min menene cikamakon wannan albarka ɗin da Allah ya sa masa.
Ni ban yarda cewa Allah ya yi alkawari na har abada da Ishmael ba, amma ya yi alkawari ya albarkace shi kuma ya albarkace shi.
Menene cikamakon wannan albarka, me ya samu?
Ya zama babban al'umma. Na da ka ban na ci gaba da karatu da ka ji kaf.
Dibo, ban bari ka ci gaba da shirme Bitrus. Ka gane ko? Ina so in na tambaye ka ka ba ansa, in ka tamban ka ba in baka ansa. Dibo, albarka idan Allah madaukakin sarki ya ce ya sa albarka, wannan albarka is spiritual. Kun gane ko jama'a? Jama'a, don Allah ku tsaya. Shi na sa ka gane ko? Zan tambayi Matthew, shin kai menene matsayin Ismail zuwa ga Annabi Ibrahim? Za ku ji abin da zai faɗa. Menene matsayinsa?
Matsayin Ishmael ba zai in ce wai ba ɗan shi ba ne, ɗan shi ne. Ka gane?
Alhamdulillah.
Ɗan Ibrahim ne domin Ibrahim ya ina zuwa bari in karasa kar ka tare ni. Domin Ibrahim ya shiga Hajaratu, Hajaratu kuwa ta yi juna biyu ta haife shi, amma Allah ya ce masa, Ba da wannan ɗa da kuka haifa ni zan yi alkawari na ba.
Ƙarya ka kai, ka gwade ina ne Allah ya ce ba zan yi alƙawari da Isma'ila ba, buɗe ka karanta.
Gashi a cikin littafi.
Ina Allah ya ce ba zan yi alƙawari ba da ɗanta ba, ina ne ya faɗa?
Na
Buɗe, ƙarya ka kai, buɗe.
karka riga yanke man magana.
A'a, ƙarya ka kai, ka buɗe ka karanta, ina ne?
Ka gani? Ba Allah ya ce, ba da Ishma'ila zan yi alkawari na ba, wato alkawari na har abada. Ka barin karasa magana kamin ka yanke ni.
A'a, ban bari ka yi magana, ga Bible ga hannunka, ka buɗe ka karanta, ina Allah ya ce ba da Isma'ila zan yi alƙawali na ba.
Very good. Ci gaba, zan sake ɗauka daga aya 17. Sa'an Ibrahim ya faɗi a bisan siyasa ya ce, za a haifi ɗa ga mai shekara 100. Saratu fa ta ce ma mai shekara 90 ta haifu. Ibrahim fa ya ce ma Allah, da dai ka yarda, da ina zuwa bari in ka namsa maka tambayanka.
Okay, karanta. Okay.
Yawwa. Da dai ka yarda, Ibrahim fa ya ce ma Allah, da dai ka yarda Ishma'ilu ya kasance a gare a gabanka, wato a sama, ka gane, akwai wani abun da Ubangiji ya faɗa, shi yasa da na ce mu karanta duka ayan a suran kun ce babu. Da akwai wani abin da Ubangiji ya faɗa, shi yasa Ibrahim ya zo ya ce, da Ubangiji ya yarda, da ya, wato akwai wani abin da ya kasance ba, a nan a sama akwai wani abin da Ubangiji ya faɗa ma ita Hajaratu.
Me ya gaya mata?
To bari in karanta gurin.
Karanta.
Very good.
Me ya gaya ma Hajara? Faɗi abin da Allah ya gaya ma Hajara. Karanta.
Kaso, jama'a ku saurare ni. Sa'anan Ibrahim ya yi shekara 99, Ubangiji ya bayana ga Ibrahim ya ce masa, ni ne Allah Alkadiru, ka yi tafiya a gabana, ka zama kamili, ni ma in sanya alkawarina tsakanin na da kai, in yawaita ka ƙwarai. A Abraham ya faɗi a fuska tasa, Allah kuma ya yi zance da shi ya ce, ni dai gashi alkawarina yana tare da kai, za ka zama uba na jama'ar al'ummai, ba kuwa za a kara kiran sunanka Ibrahim ba, amma Ibrahim ne sunanka, gama uban jama'ar al'ummai na meka, kuma za da ya'ya ƙwarai daga cikinka kuma zan yi al'ummai,
Dibo, dibo, dibo.
sarakuna kuma za su fita daga cikinka.
Ni fa ban son dogon karance-karancen na. Listen, listen.
Zan
Excuse me. Excuse me. No. Jama'a, akwai masu tambaya nan kuma tun ɗazu ake gaya mini akwai kiristoci masu tambaya. Bitrus baya son ya gane. Na sha muƙabala da irin su Bitrus. Ina zuwa. Ban son ka ɓanna mana lokaci domin akwai tahiya gobe gare ni. Kiristoci a Jos sun gayyace ni. Kuma kiristoci ƴan uwanka su suka gayyace ni. Taro za mu yi kwana 5 za mu yi. Ban son ka tsaya kan 300 gobe ka isko ni Jos a Miyango Rest House. Ka zo nan insha Allah duk abin da kake so mu tattauna.
to bare in kammala.
Listen, no, no, no. Duk tambayoyin da ni maka baka bani ansa ba. Don Allah Bitrus ka je ka zauna. Come ask your question.
Ba na ba je da Littafi Mai Tsarki, haka nawa yake, ba na ba da amsa.
Mine is not question, please.
Okay.
I've overheard an argument about Trinity. I was passing by.
Come close.
What I'm saying generally, I've overheard an argument about Trinity. So there is no how I must have to come back and explain it very vividly. Trinity. You see, we have three things in our body. That's one, we can't do without blood. And we can't do without the water in our body and the breath. So that's what makes the body three in one. I want us to understand that God is above description. Nobody can understand God, His spirit in him, before he can be able to understand God himself. So we shouldn't be arguing God three in one. Trinity is above description.
May I ask you a question?
You're welcome.
When Jesus was asked about the first commandment, according to the book of Mark chapter 12 verses 28 to 29, what did he say?
Pardon, just come.
When Jesus was asked about the first commandment of God, according to the book of Mark You know, Jesus is in a better position to tell us something about God better than you and I. I hope you, according to the book of Mark chapter 12 verses 28 to 29, what did he say? You are free to open your Bible.
Yes. Chapter 3? Mark chapter 3.
Mark chapter 12. Mark chapter 12.
Don't worry, don't worry. Verse what?
Mark chapter 12 verses 28 to 29.
Verses 28 to 29.
Yeah.
One of the teachers of the law came and had them debating. Noticing that Jesus has given them a good answer, he asked him, of all the commandments, yes, which is the most important?
Of all the commandments,
The most important one, answered Jesus, is this: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Mm-hmm.
the Lord our God, the Lord is one. Who made this statement?
God make it himself because he's three in one.
No, excuse me. No, listen. Jesus was asked about the first commandment.
Yes.
And Jesus says, the most important commandment of all the commandments of God is, hear, O Israel, the Lord our God.
Mm-hmm.
Which means Jesus is also included. The Lord our God.
For sure. God, yes.
The Lord is how many? 3 or 1?
The Lord is one because, I'm coming, excuse me.
Very good. Listen.
As I explained earlier, you can't do without blood, water, and the particular life in you.
Now, excuse me.
That's what makes body.
Are you now saying that God Almighty cannot do without Jesus, or he cannot do without the Holy Spirit?
For sure.
Come, please. This is one of the greatest blasphemies of this particular century. Now, he say God cannot do without who? Without Jesus. Now, I want to ask you, within the context of your Bible, in the book of Isaiah, chapter 44, verse 6, the Almighty God says, I am the first and I am the last, and there is no God with me.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Where was Jesus and the Holy Spirit when God made this statement?
You see, as I earlier said, unless the Lord explain inside that spirit in you before you could understand, He is three in one. Otherwise, you cannot.
This is deceitfulness. I hope you understand. They use what they call the Holy Spirit to deceive people. If you ask them the question that they cannot answer, they will say that, no, you know that you don't have the Holy Spirit. Once the Holy Spirit dwells in you, you will understand what I say.
For sure.
Listen. Now, the Roman Catholic Church claimed that they have the Holy Spirit. The Celestial Church claimed that they have the Holy Spirit. The Deeper Life Bible Church claimed that they have the Holy Spirit. The Jehovah's Witness claimed that they are the one having the Holy Spirit. The same thing with the other churches' denomination. Yet, they all diverge in different directions. I hope you understand.
Mm-hmm.
My dear brother, I want to ask you this simple question, but I want you to read it from your own Bible.
You're welcome.
I hope you understand.
Right?
If there is any explanation you can give to that particular statement, you are free to give it.
All right?
Will you kindly open the book of Isaiah chapter 44 verse 8? I have quoted Isaiah 44 verse 6 before. You refuse to answer me. Now I want you to read Isaiah chapter 44 verse 8 and answer the question there. The book of Isaiah.
I'm coming. Let me open. Don't worry.
No, let me open it.
This look.
Okay, listen. Okay, this is Isaiah.
Yes. Verse 8.
This is verse 8.
Okay. Do not tremble. Do not be afraid.
No, verse 8. Verse 8 starts from here.
All right. That's why I'm reading.
Okay, continue.
Do not tremble. Do not be afraid. Did I not proclaim this and foretell it long ago? You are my witness. Is there any God besides me?
Is there any God beside me?
That's the living God.
Question mark.
Yes.
Continue.
No, there is no one. There is no other rock. I know not one.
God asked a question.
Mm-hmm.
Is there any God beside me?
Yeah.
Then he said, no.
Nobody besides the living God.
Nobody beside me, beside the living God.
Yeah.
But he said, Jesus Christ and the Holy Spirit were there as gods beside the Almighty God in the mystic dogma of Trinity.
I'm not saying gods. I mean gods.
Use?
Three in one make one thing.
No.
Three in one. The Father is, yes.
Is it in algebra or in ordinary mathematics?
Oh, gracious. Oh, gracious.
No, is it in algebra or in ordinary mathematics?
It's neither in any of them, but it's above and your understanding.
3.
But that's what I happen to understand.
It is, no. Excuse me, you contradict yourself.
I didn't contradict myself.
If actually, listen. Now we want to know. Now, Jesus is God. The Father is God, according to him. The Holy Spirit is God.
Yes.
Now, I want to ask you, according to the book of Mark, chapter 15, verse 34, and the book of Matthew, according to the book of Mark, chapter 13, verse 32, and the book of Matthew, chapter 27, verse 46, when Jesus was asked about the last day, Jesus says, of that day and that hour knoweth no man, not even myself, nor the angel in heaven, but only the Almighty God.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Now, if Jesus Christ is God, and that the Holy Spirit is also God, why was Jesus and the Holy Spirit ignorant of that particular day of judgment? Why should he say only God?
Thank you for prolonging the whole thing. I'm not here to prolong anything, but all I know, Jesus Christ, the Holy Spirit, and the Father, they are one. They are, I believe in them. And for sure, I will see God by believing in them. So therefore, I call unto thee, for whoever believes and whoever wants that eternal life should come through Jesus Christ and he will be saved.
He didn't answer my question. If they are one, why did Jesus, if they are one, that it means that he is now telling us that Jesus is a liar.
Just leave me. I'll not get.
Listen, in the book of John chapter 14 verse 28, Jesus says, for the Father is greater than I. Who is greater than Jesus?
The Father is greater than I. God is the Father of Jesus. He sent Jesus to come to the world.
Could a son be of the same age with his father?
You are taking this in body. This is above description. Description. Why should you contradict yourself?
Excuse me. Alhamdulillah, we thank God he has already advertised his ignorance before the people. Listen, my dear brothers and sisters in Islam and in Christianity. First, Jesus. We respect Jesus. We believe that Jesus Christ was sent by the Almighty God. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Alhamdulillah. Listen, he was trying, he put all his eggs in one basket, trying to prove that Jesus Christ is God, but he was unable to do that and he ran away. He was so anxious to leave this place. Understand? Listen, now, in the book of John, chapter 5, verse 30, of the Christian, if there is any Christian who have a question, he is free to come and ask his question at any time. In John chapter 5, verse 30, Jesus says, I can of my own self do nothing. As I hear, I judge. And my judgment is just, because I seek not of my own will, I seek not of my own authority, but I seek the will of he that sent me. Sent Jesus. Can God send another God? In the book of Matthew chapter 26 verse 39, Jesus fell down on his face and he worshipped the Almighty God. Can God worship another God? In the book of Acts chapter 2 verse 22, we all know who Peter was. Peter is in better position to tell us something about Jesus, because he saw Jesus, he conversed with Jesus, he ate with Jesus, and he walked with Jesus. So Peter is in a better position to tell about Jesus than the bishop, the pastors, the reverend fathers, and the pastor, and the born again or the dying again Christian hot gospelers. What did Peter say? In the book of Acts chapter 2 verse 22, Peter says, and I quote, Ye men of Israel, ye men of Israel, hear this words. Jesus of Nazareth is a man approved by God, by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as you all know. Peter says, Jesus is a man approved by who? Approved by God. Can God approve another God? Can God create another God? Can God be born by a woman? The book of Job, chapter 25, verse 4 says, and I quote, how can a man be justified before God? How can he that is born by a woman be clean when the moon and the sun are not bright before God? How much less a man who is just less than a maggot? Meaning, in the sight of the Almighty God, a man is not qualified to be God. And in the book of John chapter 8 verse 40, Jesus says that you seekest to kill me, I a man that have told you the truth which I heard from God. I a man. Jesus called himself a man. And in the book of John chapter 12 verse 49, Jesus says that I have not spoken of myself, but he who sent me. Who is that he? He that sent me gave me the commandment of what I should say and what I should speak unto you. Who sent Jesus?
Who gave him the commandment? Who was Jesus crying to when he says, my God, my God, why have you forsaken me? God. But look at this spiritual blind somebody telling us that Jesus is one with God. Eh? And if you read 1 Timothy chapter 2, verse 5, it is written that there is one God and one mediator between men and God. That is the man Christ Jesus. Now, if you are one of those that believe that Jesus is your God, listen to this. Biological weapon or sophisticated weapon from the Almighty God. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. They are disbelievers, those who say Christ, Jesus, the son of Mary, is God. Tell them, O Muhammad, tell the Jews and the Christians who exaggerate, that فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَادَ أَنْ يُهْلِكَ الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ. Who will have the least power against the Almighty Allah if the Almighty Allah decided or wished to obliterate or to eradicate or to abrogate or to destroy Jesus, the son of Mary? Who will have the least power against the Almighty God? Is God not the one that created Jesus? Is God not the one that sent Jesus? Is God not the one that gave Jesus the power to perform miracles, signs, and wonders? Did Jesus not worship the Almighty God? Then God Almighty says, who will take him to court or who will question him if he decided to destroy Jesus, the son of Mary? Wa ummuhu, and also his mother. Wa man fil ardi jami'an, and everything that is on this particular earth. Who will have the least power against the Almighty God? And Jesus is reported to have said that innahu man yushrik billah, that whosoever ascribe or associate any partnership to the Almighty God, faqad harrama Allahu alayhi al-jannah, he will never enter the kingdom of Allah. Wa ma'awahu an-nar, his final destination or abode is the hellfire. Wa ma lizzalimina min ansar, and for the evildoers there is no helper. You know, secondly, this man, I don't know which church he belonged to. Had it been you, your pastor is here, I could have liked him to come and meet me here. I want to know how he managed to teach you the doctrines of Trinity. Look, the doctrines of Trinity had been eliminated or removed from the Revised Standard Versions by the 32 Christian scholars of the highest eminence, backed by 50 different cooperating denominations. And God Almighty says, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ. They are disbelievers, those who say that Allah is one of the three in a Trinity. Anybody that believes in Trinity is a disbeliever. Trinity is not the nature of the Almighty God. When Moses was asked about the first commandment in the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, Moses says, the first of all the commandment of all is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Jesus says in Mark chapter 12 verse 28 to 29 that the first of all the commandment of all is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. The Almighty God says in the book of Exodus chapter 20 verses 2 to 5 that I am the Lord your God that have brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no any other God beside me. You shall not make unto yourself any graven image, either of the likeness of anything, either in the heaven above, upon the earth beneath, or in the water under the earth. You shall not bow down to them nor serve them. For I, the Lord your God, I am a jealous God. And in the book of Isaiah chapter 43 verses 10 to 11, 13, God Almighty says to Prophet Isaiah that you are my witness and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed, neither shall there be any God after me. I, even I am the Lord, and beside me there is no Savior. Who is speaking in this context, Jesus or God? Who is speaking? Jesus or God? Who sent Jesus? Jesus is subordinate to the Almighty God. According to the book of Matthew chapter 20 verses 20 to 22, a woman came unto Jesus and she requested Jesus, saying that, allow that these two sons of mine, one should sit at your right hand and the other one at your left hand in the kingdom of heaven. Jesus says unto her, woman, do you know what you are asking? You can take my cup, but to sit on my right hand and on my left hand in the kingdom of heaven is not my power to grant. It's not my power to what? To grant. Despite all this fact, in the Christian Bible, they blindly believe that Jesus Christ is God. Yet, at the same time, they believe that Jesus Christ was caught by the Roman soldiers. And he was taken, this particular so-called God, was taken before the tribunal of Pontius Pilate. And he was sentenced to what? He was sentenced to death. And he was taken to the cross at Golgotha, and he was put on the cross, and he was killed. Who was killed on the cross? God or man? Eh? Did Jesus die as God or did he die as man? Eh? As a Christian.
They will tell you that you don't have the Holy Spirit, you can't understand this. That is their logic. They have already been brainwashed. They have been poisoned. They have been spiritually polluted. So they need spiritual injections from the Holy Quran. And we are here to inject them. I am telling you, who tell you that Jesus is God? Did Jesus tell you that he is God? Where in the Bible did Jesus say, I am God? Nowhere. Nowhere. Moreover, the Quran says, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. If there were to be more than one God or any other God beside the Almighty God, then they will have both been ruined. That means there will be confusions or pandemoniums, between the gods, and this will lead to the total destruction of mankind in general. So actually, Jesus Christ is not God. You will see that the Christians are confused. These people will tell you that Jesus is God. These people will tell you that he is the Son of God. These people will tell you that no, the Father and the Son are the same. The Holy Spirit, they are the same. They don't know where to hang their faith. Come on, ask your question. Please, our Christians, we are very sorry with our expressions. We are not here to hurt the feelings of anybody. We are here to preach the truth and nothing but the truth. We are not against the teachings of Jesus. We are not, antagonistic to his teaching. We are not here to antagonize you. We believe in him, we respect him, we revere him as a prophet of the Almighty God. But he is not what you believe him to be.
Mr. Preacher, good evening. My question here is about what you said that Jesus is not God also. In the Bible, there is a place where Jesus said, I and the Father are one. And in another place, in the John chapter 1 verse 1, there is a place that is explaining that in the beginning there was a word and the word was with God. How can you explain this thing to us?
May God bless you. He asked a very important question. He said there is a place in the Bible where Jesus is reported to have said that I and the Father are one. That place is in the book of John chapter 10 verse 30. But what is the context? Yes, there is a place in the Bible where Jesus is reported to have said that I and the Father are one. And at the same time, there is a place in the Bible, in the book of John chapter 14 verse 28, where Jesus says that for the Father is greater than I. How do you reconcile the two? In John chapter 10 verse 30, Jesus says, I and the Father are one. In John chapter 14 verse 28, the same Jesus says, the Father is greater than I. How do you reconcile the two before we go to John 1:1?
As he said, I and Father are one, and he said, the Father is greater than I. Still means that they are the same things.
Positive and negative, are they the same? Protons and neutron electrons, are they the same? No. I hope you understand.
So what of John chapter 1 verse 1?
Now you have understood this, a contradiction. I and the Father are one in John chapter 10 verse 30. The Father is greater than I in John chapter 14 verse 28. The same person make this contradictory statement. I hope you understand. But if really you understand your Bible, you wouldn't have presented John chapter 10 verse 30 to establish the divinity of Jesus. Because if the oneness of Jesus with God, according to the book of John chapter 10 verse 30, qualify him to be God, the same oneness could have qualified the disciples of Jesus to be God. Why? Because in the book of John chapter 17 verse 20, the book of John chapter 17 verse 21 to 22, Jesus says that they, the disciples, may be one as we are one, I in you, they in me, that we may all be made one. What kind of oneness was Jesus speaking about? He was speaking about the oneness in purpose, not oneness in power, not oneness in essence, not oneness in knowledge. Because if Jesus is one with God, he wouldn't have said in the book of Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 27 verse 46 that of that day and that hour knoweth no man, not even myself, nor the angel in heaven, but only the Almighty God. Which means that Jesus Christ is not one with God in terms of knowledge, because God knows what Jesus did not know. I hope you understand.
Inna Allah indahu ilmu sa'at. The knowledge of the hour is with the Almighty God. And Jesus says, I don't know. So in that case, Jesus is not one with God. Secondly, in the book of John chapter 5 verse 30, Jesus says, I can of my own self do nothing. But in the book of Matthew chapter 19 verse 26, it is written that with God all things are possible. So in that sense, hence Jesus can do nothing of himself, and with God all things are possible. It means that Jesus is not one with God. I hope you understand. You are getting me? Then we go to the questions of John 1:1. Before I analyze John 1:1, which says that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Before I analyze it, I want you to understand the fact that John 1:1 is neither a statement coming directly from God Almighty nor from the lip of Jesus, but it was John the historian that made this particular statement. He was trying to express his opinions and feelings about his own understanding concerning the nature and the personality of the relationship between Jesus Christ and God. I hope you understand. And in the course of this, he contradicted the Bible. Let us analyze it practically. First, he said, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. How many God? Eh? No. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Let me express it. For example, excuse me. I say, for example, in the beginning, I want to practicalize it. In the beginning was Biro. Eh? And the Biro was with book. And the Biro was book. How many books? Two books. I hope you understand. In the word with is a conjunction. I hope you understand. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So in the beginning was the Word, the Word was with God. Which word? Let us accept for the sake of religious discussion that that word is Jesus. The Word was with God, meaning Jesus was with God, and Jesus was God. How many God? Eh? Two God in the beginning. But the Bible, the same Bible tells us in Isaiah chapter 44 verse 6, God Almighty says, I am the first and I am the last, and there is no God with me. Which one do you accept? The statement of John or the statement of the Almighty God, where he says, I am the first and I am the last and there is no God with me? Which one do you accept? Do you accept Jesus as God with God? Or do you accept the fact that God Almighty says, I am the first and I am the last and there is no God with me? If Jesus was with God as God, the Almighty God could have mentioned it. But he said, there is no God with me. There is no God with me. And Jesus was asked, how many God do we know? Jesus says in the book of Mark chapter 12 verses 28 to 29 that the Lord our God, the Lord is one. Moses was also asked in the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4 that how many God do we have? Moses says, the first of all the commandment of all is here, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Prophet Muhammad was asked, how many God do we have? He was asked to say, Qul huwa Allahu ahad. Say he is Allah, the one. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِيَ إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. I have not sent any messenger or prophet before you, O Muhammad, but I reveal unto him that there is no God but me. Therefore serve me. هَذَا ذِكْرُ مَنْ مَعِي وَذِكْرُ مَنْ قَبْلِي. This is the message of those with me and the message of those before me. The Lord Almighty is one. You know, secondly, my dear, that John 1:1 contradicts the statement of Jesus as well.
Ake nufi da Allah Uba ɗa, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki? Me ake nufi da shi?